Ko kuma da ya zo aurenta sai ta ce, to zan aure ka amma da sharaɗin ba za ka min kishiya ba, sai ya yadda. Shi ne ya ɗauki, to ai soyayya ne ko? So ya ɗauke shi. Sai ya yadda, sai aka yi aure. Aka yi aure a haka. Idan ya ce zai mata kishiya, to tana da daman ta ce a'a, ni baran zauna da kai ba, sai tattara kayan ta tafi kawai. Dole kuma ya rabu da ita. In ya ce bai zai rabu da ita ba, alƙali zai raba auren, tana da zaɓi. To suka zauna a haka bai mata kishiyan ba, sai ya sake ta, saki na ɗaya ko na biyu, sai ya dawo da ita. Da ya dawo da ita sai ya ce to na fara neman aure fa, sai ta ce a sharaɗinmu ba maganan kishiya. Ha, to ai na sake ki na da ke, to da ka sake ni ai saki na ɗaya ne ko na biyu. So da haka har yanzu dai tana da zaɓi, ba dama ya mata kishiya, babu dama. Saboda haka idan ya ce zai mata kishiya, tana dama ta ce ba ta zauna da shi ba. Amma idan har ba a yi wannan sharaɗin ba kuma, in ta ce ba ta zauna ba, sai ya ga dama ya sake ta, domin babu wannan sharaɗin. Amma wancan sharaɗin in akwai shi, dole ya cika shi. Saboda manzo sama ya ce inna ahaqqa shuruɗin an tufa mastahlaltu bihi al-furuj. Sharaɗin da ya fi cancanta a cika shine sharaɗin da kuka halarta farjunan mata da shi, wato shine sharaɗin aure. Dole kai wannan, dole a cika wannan sharaɗin. To je za idan ka je hira kada zaƙin baki ya ɗauke ka, ka ce kishiya sai a lahira. A ni kan baran miki kishiya ba, kishiya sai a lahira. To ran da ba za ka mata kishiya akwai rikici, ko da ba alkawari ka ɗauka ba. Don wasu suna yin irin wannan, wasu jawo hankalin mace. Za ka ja hankalin mace, ai ba da ƙarya za ka jawo hankalin mace ba, ƙaryar da za ta tashi. Za ka cewa kishiya sai a lahira, sai a lahira. Ta aure ka daga ba kuma ka ga akwai buƙatan ka ƙara mata, to sai ka samu matsala. Ballantana in ka ɗau sharaɗin da tana da damar ta ce a'a ni ka sallame ni kawai, kuma dole ka sallame ta, sai dai in ita ne ta yadda. To duk sharaɗin da aka ɗauka yana nan. Ko sharaɗin makaranta, zan aure ka amma da sharaɗin za ka ɗauki ɗawainiyan karatu na kuma zan ci gaba da karatu, ko iyayen suka sharɗanta. Shi kenan ka aure ta, ta fara university, tana yin digiri ɗinta, tana level 2, sai ka sake ta. To in saki raja'i ne, saki na ɗaya ko na biyu, in an dawo auren fa za ta ci gaba da makarantan, kuma za ka ɗau ɗawainiyan, kuma ba za ka ce a ai mun riga mun rabu wancan auren, sai ce a'a ai ba a gama rabuwa ba, inda mutuwa ka yi zan maka takaba kuma zan gaje ka. Saboda haka sharaɗin na nan dole a ɗauka. Amma in an yi saki uku ne, ta je ta aure ta dawo aka yi wani wannan, aka yi auren ba a sharɗanta ci gaba da karatu ba, to shikenan a nan ba ta da daman ta ce dole za ta ci gaba da karatunta sai in shi ya yadda. In ya yadda da wannan. Duk wannan sharuɗa da ake ɗauka na aure, in dai ba sharaɗi ne na haramun ba, to dole ka cika shi. Ka ɗauko wa kanka wajibinka. In ko ka ƙi, to tana da daman ta ce to ni ba zan ci gaba da zama da kai ba, kuma dole ka rabu da ita ko kana so ko ba ka so.